Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Raina Kama, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Bilkisu Ibrahim wacce kuka fi sani da Bilin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A yau za mu tashi ne a inda gabannin asubahi zazzaɓin Munaya ya sauka. Hakan ne ya saka ta samun daɗin barci sosai, ta kuma kanainaye Galadima, wanda shi da kansa ya mirgino har inda take cikin barci ya rungume ta. Duk da zafin zazzaɓinta na ta ratsa nashi jikin ya kasa barinta. A haka kiran sallar farko ya riski kunnuwansu. Kusan a tare suka farka. Ganin su manne da juna ya saka kowa barin jikin ɗan uwansa da sauri. Munaya dai kunya ta saka ta juya baya. Amma boss ko a kwalar rigarsa sai ma tashi da ya yi yana wani cin magani ya shiga toilet. Alwala ya yo bai yi magana ba ya fice abinsa. Munaya ta raka bayansa da harara tana faɗin girman kai dai rawanin tsiya wallahi. Tashi ta yi ita ma ta shiga bayin amma saɓanin shi ita har da wankan gasa jiki. Lallai kin ji basawa Munaya. Wannan gasa jiki da baya ƙarewa haka? Ta yi tana ta kumbura fuska. Ban sake jin ɗuriyarsa ba sai around 9:30 a.m. Tashi na a barci kenan na rarrafa zuwa bayi da ƙyar na yo wanka don ba na jin daɗin jikina gaba ɗaya. Da nan ya saki sai nan ya kama ciwo. Motsin mutum na ji a bayana don haka na waiga. Galadima ne cikin farin wando da t-shirt ita ma fara tas. Ya ɗaure ƙugunsa da navy blue ɗin belt. Sannan ya kawo jacket navy blue ita ma ya saka. Babu takalma a ƙafarsa sai dai ƙafar fes tamkar ba a taka ta a ƙasa ba. Sai agogon azurfa mai kyau ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Dan kyau dai kam ya yi shi sai dai ni ba wai ya burge ni ba ne. Janye idona na yi na maida kan gyaran gashina da nake yi. Shi ma bai ce uffam ba ya wuce wajen fridge. Fresh milk ya ɗauko ya tako gaban mirror inda nake zaune. A saman mirror ya ajiye kwalin madarar ya jingina bayansa shi ma. Idonsa a kan gashina da nake gyarawa. Ya ɗau madarar ya zuba a cup ɗin da ya ɗauko tare da miƙo min. Ni ba ita zan sha ba, na faɗa ba tare da na kalle shi ba. Me kenan? Shi ma ya faɗa cike da ƙasaita. Yanzun ma ban kalle shi ba na ce tea. Kofin ya dire saman mirror yana tattare hannun rigarsa. Salon ki ƙona min idon abin cikin ƙwan kenan? To zaɓi ya rage naki. Sha ta arziki ko kuma ɗura. Babu shiri na ɗauki kofin na kwankwaɗe. Dama iya yi ne ina jin yunwar. Kofin na miƙa masa ina ɓata fuska tamkar zan fasa ihu. Ya ɗaga min gira yana faɗin taimakon kai my friend. Gefe na yi da fuskata ina faɗin kai duk salon mugunta ka sani ai. Martabar gudan jinina nake karewa. Ya yi maganar yana ƙoƙarin ficewa. Baki na taɓe ina hararar bayansa. Su gudan jini an ji jiki kuwa. Ganin zai fice na yi saurin cewa ni fa ina son zuwa kitso kuma zan koma school. Tsayawa ya yi cak daga yunƙurin fitar da yake yi. Ba tare da ya juyo ba ya ce babu wannan tsarin a masarautar Gagarabadau. Yana gama faɗa ya ida ficewarsa. Tamkar zan fasa kuka na yi jifa da kum ɗin hannuna ina faɗin ina ruwana da wani tsarin ku. Ni makarantata nake son komawa ehe. Yana jiyo ta amma ko a jikinsa ya ci gaba da ƙoƙarin fitarsa hankali. Inda Ayan ya shigo da gudu inda ta tare shi tana faɗin kai lafiya? Mene ne na gudu? Innar mu wallahi uncle ne ya ce ki shirya mana kayanmu ni da Ayan. Zai aiko gobe a kai mu wajen antinmu. Inna ta yi ɗan murmushi kawai don ita ba ta ɗauki maganar ma serious ba. Su dai su Ayan suna ta murnarsu sun tafi ɗaki sun hau haɗa kaya. Babu daɗewa da yin haka sai ga Daddy ya shigo da sallama. Inda ta amsa masa tana gyara zama. Shi ma zama ya yi kujerar da ke kusa da ƙofa. Ganin haka Inna ta fahimci da magana ya zo, don haka ta maida dukkan hankalinta kansa. Bayani ya mata dalla-dalla a kan zancen da su Galadima suka zo da shi. Ya ɗora da faɗin, sai ki shirya don za mu je a yi miki fasfot. Inna ta ce, amma daɗin su nake ganin ai da ku ɗin kuka je kamar zai fi. Murmushi Daddy ya yi ya ce, Aisha na san me yasa kike son zamewa. To ai kaf cikin matan yaya ke ce ya cancanta ki je. Ko da a ce ba wai Galadima ne ya biya ba. Maganar ciwo muke ba wai jin daɗi ko gutsuri-tsomar wasu ba. Ki shirya don zai turo wanda za mu je immigration office ɗin. Daga haka ya tashi ya fice.
Shiru kawai Inna ta yi, ita dai inda ta ita ce da an tafi da ko Innaro. Dan ta san wannan tafiyar duk da ta ciwo ce sai ta janyo ɓacin rai a gidan. Ai ko tamkar Inna ta sani, dan ana faɗa ma Innaro ta ce ba ta amince ba. Ita ta haifi Auwalu kuma da ita za a je ta yi jiyar yaronta. Ba za ta ba ma kowace mace a cikinsu wannan ragamar ba. Shiru Baba Ƙarami da Dadi suka yi, ta ci gaba da masifarta. Ta gama ta yi shiru. Baba Ƙarami ya ce, amma dai Inna kin san jinyar yaya sai dai matarsa a kusa. Ke kuma ƙarfinki ya ƙare, ya za a ɗora miki ɗawainiya da matansa ne ke da haƙƙi a kai? Yo ɗawainiya ba tare da kai za a tafi ba, kai ba sai ka masa ba. Ni dai fa ban amince Aisha ta je ba, don wallahi ba zan taɓa son Aisha ba ko me za ta zama. Tunda dai ta silar jikokina ne balle a min ɗigimi. Ƙila ma ita ce ta jefe shi don ta ga ta kama ƙasa 'yarta na auren ɗan sarki. Inna, haba mana, don Allah kar ma ki bari maganar nan ta fita. Wai shin mene ne laifin Aisha a gare ki? Duk cikin matanmu ban ga wadda take girmama ki da ɗaukar ki matsayin uwa ba irin ta. Inna, ya kamata wannan ƙiyayyar ta koma soyayya haka nan. A baya kin ce don ba su da asali, kin dawo kin ce juya ce ba ta haihuwa. Ga shi kuma yanzu har Allah zai fidda jikoki daga tsatsonta, to meye kuma matsalar? To ko za ka shaƙe ni na faɗa maka ne Hamisu? A'a Inna, Allah ya ba ki haƙuri. Kai dai ka sani, ni yanzu bara na tashi na shirya ku kai ni ina ma ka ce Imagesa ne ma ko uwar me oho. Daga Dadi har Baba Ƙarami babu wanda ya tanka mata. Tana shigewa Baba Ƙarami ya miƙe yana ce ma Dadi, yaya ka jire ta, bara na je mu tafi da maman 'yan biyun. Ko ta fito ka ce na je shiryawa ne. Kai Dadi ya kaɗa masa yana murmushi, Baba Ƙarami ya fita da hanzari. Bayan wasu mintuna sai ga Innaro an fito ana warware gyale za a yafa. Yauwa Jafaru mu je na shirya. Habiba da ke kicin tana girki duk diramar da ake tana saurare, ta tuntsire da dariya. Lallai tsohuwar nan akwai daru. Mama na hanya ai ita ce maganinki. Wato Gwaggo Safiya mamansu kenan. Kallon ta Dadi yayi yana murmushi ya ce to Inna mu jira Jafar ɗin ya je shiryawa. A to shi kenan bara kafin ya dawo na ɗan ci abinci. Ke Habiba zubo min idan abincin nan ya tsotse. Gara na fita cikina. Habiba ta haɗiye dariyarta sannan ta ce Innaro bai tsotse ba amma nan da kamar dai minti 5. Babu damuwa ai. Na san Jafaru ma bai dawowa ba har na ci. Kin san shi da gandar shiri. Ya tsufa amma kullum kallon kansa yake kamar sa'ar Abdulhamidu. Dariya Dadi ya haɗiye da ƙyar ya sa hankacif yana toshe baki don kar ta fito. Tsaf na kammala shiryawa sannan na kimtsa ɗakin. Ni duk fa a nufina na yi shirin asibiti ne. Fitowa na yi don na ga ko yana falo ne. Wayan babu kowa sai sallama da nake ji a bakin ƙofar. Amsawa na yi na ba da izinin shigowa saboda na ji muryar mutane. Su 10 cif suka shigo. Ƙasa suka zube suna gaishe ni na amsa musu da ‘yar sakewa. Lafiya dai? Lafiya lau ranki ya daɗe, mu ne za mu kasance hadimanki masu miki dukkan hidima. Ni fa wallahi ba na son wasu bayi amma dole ne na bar su tunda waɗancan ma Galadima ne ya ce su tafi. Yanzu kuma ba ya wajen, ni kuma ba ni da ikon korarsu tunda ban san kan abun ba. Amsa musu na yi da to sannan na wuce na zauna a kujera. Tasowa suka yi suka biyo ni a tsanake suka dinga faɗa min sunansu da ayyukan da za su yi. Waɗanda na ga ba zan iya yarda su yi ba, na canza musu aiki. Sallamar su na yi ina ƙoƙarin tashi na shige ciki sai ga Sauban ya shigo. Duk zubewa suka yi suna kwasar gaisuwa a gare shi. Ya amsa musu yana wani yatsine fuska, sai kuma ya ba su izinin tafiya. Fita suka yi harabar sashinmu. Na kalle shi ina murmushi. Ashe kai ma dai sarautar na jininka ya Sauban. Wanda bai sani ba sai ya ɗauka duk ba za ka iya wani abu da ya shafi sarauta ba. Dariya ya yi yana zama anty gimbiyarmu kenan wannan ai sai mijinki. Ni ma murmushi na yi kawai. Ya miƙo min kayan hannunsa yana faɗin ga breakfast ɗinki. Wayyo ya Sauban. Ni kam dai na gaji da ciye-ciyen nan ma. Zuwa zan yi na fara abinci da kaina. Wallahi da kin taimake mu anty Gimbiya. Mijinki shi ya saba da cin abincin waje shi ya sa bai damu ba. Ya kamata kafin na wuce gobe na ci girkinki. Kamar ya gobe? Kana nufin za ka koma kenan? Tab da gudu kuwa, ai ni ba zan iya zaman ƙasar nan ba na tsawon lokaci. Tare ma za mu wuce da Abba ai, har ma da innarmu. Ya Sam bai sanar da ke ba kenan? Baki buɗe na girgiza masa kai alamar a'a.
Sauban ya yi murmushi, kin san halin Galadiman namu ai. So yake yi miki surprise maybe, yanzu haka ma ya je cuku-cukun visa ɗinsu ne. Wai to me yasa ba za mu koma tare da ku ba ne? Murmushin yaƙe na yi na ce, maybe akwai ayyukan da bai gama ba shi yasa. Ina ga hakan ne kam, ni bara na je. Ya ce na iske shi Birnin Gayu, ga Mahfuz can na jira na. Ok, sai kun dawo. Na iya cewa, don ni daga 'yan matan masarautar har samari ba kowa na sani ba. Tunda time ɗin da ya kamata na san mutanen sai muka tafi Indiya. Ni ba ma na son na saba da kowa, ni da ba zama ya kawo ni ba. Maganar fita da Abba da Galadima yake yi sai ya yi ta cin zuciyata. Ƙimar Galadima da darajarta sai ta cika zuciyata. Ina son mahaifana kuma dukkan wanda zai nuna musu kulawa ba zan manta da shi ba. Har da 'yar ƙwallata na share na tashi na koma bedroom ba tare da na yi breakfast ɗin ba. Innaro dai tun ana jiran dawowar Baba ƙarami har ta fara gyangyaɗi. Habiba da ta kammala abincin ta ɗebo ta kawo mata, nuni Dadi ya mata a kan ta koma. Habiba ta koma da baya ba tare da ta ƙaraso falon ba. Tun tana gyangyaɗi har ta ɓingire a kujerar, barci mai nauyi ya ɗauke ta. Baba ƙarami da Inna su Munaya kam tuni sun yi ficewarsu. Da yake abu na kuɗi dandanan aka gama cuku-cukun komai. Nurain ne tsaye sai da komai ya daidaita suka sami visa ɗinsu a hannu sannan suka fito. Har gida ya maido su ya koma suna jera masa godiya da addu'a shi da Galadima. Innaro daga gyangyaɗi jiran abinci ya tsotse aka zarce da barci mai nauyi. Shi ma Dadi lallaɓawa ya fito don asibiti zai je. Tafiyarsu babu daɗewa sai ga Gwaggo Safiya ta iso da yaranta biyu. Hayaniyar su Ɗahiru ita ta tada Innaro, ta miƙe zumbur tana faɗin, "Yauwa Jafaru ka dawo, mu tafi ko? Habiba bar abincin kawai, idan muka dawo na ci." Me Ɗahiru da Naja'atu za su yi ba dariya ba? Suka shiga sheƙa ma Innaro dariyar shaƙiyanci, wai ko ta kwanta da yunwa ne? Zagin su ta ta ɗauki filon kujera tana dukan su. Sai da Gwaggo Safiya ta musu magana sannan suka nutsu. Inna, ina za ku je da Jafaru ne? Gyara zama Innaro ta yi ta shiga ba ma Gwaggo Safiya labari. Murmushi kawai Gwaggo Safiya ta yi, don ta gane wayo suka mata suka gudu kawai. Ita ma sai ta ce, to Inna ki ci gaba da jiran su. Ƙila dan sun ga kina barci ne suka jira ki tashi sannan ku tafi. Da wannan Gwaggo Safiya ta rufe bakin Innaro ta zauna jiran su Dadi. Galadima da ya fita kai tsaye asibiti ya nufa. Siya Hamid kawai ya iske can. Dan Dadi ya hana matan gidan zuwa sai an jima. Doctor na complain akan suna cika wajen da yawa. Mutunta juna Galadima ya gaisa da su Yaya Sabi'u sannan ya shiga ya ga Dadi. Yau kan alhamdulillah don ba barci yake ba. Kumburin fuskarsa kuma ya ɗan saɓe kaɗan. Sai dai baya iya magana sai dai ya ta bin mutane da idanu. Duk da ba zai iya amsawa ba haka Galadima ya risina ya gaida shi tare da masa fatan samun lafiya sannan ya fita ofis ɗin doctor. Bayan sun gaisa doctor ya ba ma Galadima fayil ɗin bayanan Abba da suka tattara. Karɓa Galadima ya duba duk da ba wai ya fahimci bayanan ba ne. Kun san dai rubutun doctors sai su. Suka ɗan tattauna akan ci gaban da aka samu sannan Galadima ya fito. Ya iske Dadi ya iso suka gaisa sannan ya masa dukkan bayanan da doctor ya masa shi ma. Dadi ma ya ji daɗin ci gaban da aka samu. Galadima ya musu sallama ya fito. Guntun tsaki ya ja saboda yadda jama'a suka wani zuba masa idanu tamkar sun ga majigi. Da sauri wani dogari ya buɗe masa mota ya shiga sannan su ma suka shiga. Daga asibiti Galadima ya ce su wuce Birnin Gayu Plaza. Cike da girmamawa sarkin mota ya amsa da to. Mai da kansa ya jikin seat ya kwanta tare da lumshe idanu ya faɗa duniyar tunani. Ko da motocin suka tsaya sarkin mota ya buɗe masa ƙofa, ya kai tsawon lokaci bai ko motsa ba saboda tsantsar tunani da zuciyarsa ta lula. A duk sanda zuciya take cikin matsanancin matsi gangar jiki ma gazawa ƙarfin ikon jini da na ɓargo sukan mata ƙaranci. Shi kansa ya san yana da buƙatar mataimaki a kan wannan lamarin. Amma ƙarancin riƙon amana na ɗan adam ne yake yawan gargaɗarsa da taka masa birki. Ba kowa ne zai fahimci ma'anar noƙewar tasa ba, sai mutumin da ya tsinci kansa a makamancin halin da yake ciki. Ranka ya daɗe, mun iso. Sarkin mota ya sake faɗa cikin taraddadi da taka tsantsan. A hankali Galadima ya buɗe idanunsa da suka koma launin ja saboda damuwa a kan sarkin mota. Ba tare da ya ce uffam ba ya zuro ƙafarsa ƙasa yana cije lips da haɗiye wani ƙululun damuwa a maƙoshi. Tun da ya fito ma'aikatan wajen suke ta masa sannu da zuwa don tun da ya shigo ƙasar sai yanzu ne zai shiga cikin plaza ɗin.
Hannu kawai yake iya ɗaga musu amma bakinsa ya yi masa nauyi. Kallo ɗaya kuma za ka masa ka nazarci damuwa da buƙatar hutun da ke tattare da kuzarinsa. A cikin plaza ɗin ma ba ta sauya ba, daga hannu a gare su. Ɗaga hannu a gare su shi ne ya zama linzamin amsa gaisuwar da suke masa. Da hannu ya ma ɗaya daga dogaransa nuni da a amso masa key. Da sauri dogarin ya amsa yana mai nufar sashin da zai kai shi ofis ɗin Salim mai kula da CCTV cameras. Sai dai kafin ma ya kai ga ƙarasawa suka haɗu da Salim wanda tun shigowar motocin Galadima ya gansa. Keys ɗin ya damƙa ma dogarin sannan ya ƙaraso domin miƙa gaisuwa ga ogansa na wajen aiki kuma magajin garinsu. Shi ma ɗin dai hannu Galadima ya ɗaga masa, hakan kuma ya saka Salim fahimtar akwai damuwa kenan. Ko da aka buɗe ya shiga sai ya yi ma dogaransa nuni da su je kawai, sannan ya maida idanunsa ya lumshe tare da kwanciya jikin kujerar yana lilawa a hankali. Shi kansa bai san tsawon lokacin da ya ɗauka a hakan ba. Amma tabbas ya san ya shiga kundin nazari mai zurfin gaske. Knocking ɗin ƙofar da aka yi ya saka shi buɗar baki, da ƙyar ya ba da izinin a shigo. Nurain da ya shigo ya maida ƙofar ya kulle kafin ya ida takowa cikin ofis ɗin. Idonsa na kan ɗan uwan nasa. Zama ya ɗaya daga kujerun da ke fuskantar Galadima, "Brother, what happened?" "Nothing," Galadima ya faɗa ba tare da ya buɗe idonsa ba. Shiru kawai Nurain ya yi shi ma, ya ɗauko laptop a briefcase ɗin da ya shigo da ita. Kunnawa ya kusan mintuna 2 ya ɗago ya kalli Galadima sai kuma ya maida kansa ga laptop ɗin. "Samir, na san ka ga cigiyar da ake yi ta kowane kafar yaɗa labarai ta ƙasar nan a kan ɗiyar minista. Nan jami'an tsaro tsaye suke a kan binciken inda take. Ya kamata mu san abin yi kafin lokaci ya ƙure mana." Guntun murmushi Galadima ya yi ba tare da ya buɗe idanunsa ba ya ce, "Nurain, in dai har babu wata waya da take aiki inda ka kai yarinyar nan, kuma ka cire SIM card ɗin phone nata a lokacin da ka ɗauke ta, to babu wata hanya da wani jami'in tsaro zai gano ta. Dama hanya ɗaya ce da kuskure zai ba su damar bibiyar ta. Na ɗaya, lokacin da ka ɗauke ta ya zama wayarta na aiki. Tabbas za su bi ta wannan hanyar su gano har iya inda ka kashe wayar. Hanya ta biyu ita ce ka kashe wayarta ba ka cire SIM card ɗinta ba daga phone nata. Ko da wayar a kashe take za su bibiye ta ta hanyar bincike za su gano ta. Ya tashi zaune sosai yana buɗe idanunsa a kan Nurain. Wannan hanyoyin biyu kawai ke gare su sai kuma idan da kyamara tare da ita. Idan duk babu wannan ba su da wata hanya. Ka kwantar da hankalinka my brother, komai na da tsarinsa, right? Murmushi Nurain ya yi kafin ya yi salute ɗin Galadima yana faɗin, "I trust you my dear bros." Shi ma Galadima salute ɗin Nurain ɗin ya yi yana murmushi. Komawa ya yi ya sake kwanciya jikin kujerar, yanzu ina ga time ɗin tura ma minista message ya yi. Cikin zaro idanu Nurain ya ce, ba ka kallon hakan a matsayin ganganci kuwa? Baki Galadima ya ɗan taɓe yana crossing ƙafarsa cike da izzarsa ya ce, sai idan na ba ma wani damar hakan ai. Nurain bai ce komai ba don ya gama sanin hatsabibancin Galadima wajen iya sarrafa kwamfuta. Don haka ya bar wannan zancen ya ɗauko wani. Yawwa, to maganar Malam Saminu fa, ka san yana hannunmu fa har yanzu. Wannan bar sa sai ya kuma magantuwa, don da alama ya san wani abu sai dai akwai abin da ya saka shi zaɓar ɓoyewa. Ni yanzu damuwar ɓatan Muftahu ya fi damuna. Na saka cameras jikin mutane 10 da nake iya zargi a masarauta, amma ban ga alamun da hannun ko da mutum ɗaya ba. Hakan ya tabbatar min da gaske Muftahu na bibiyar lamarina, sai dai ban san dalilinsa ba, ko kuma waye ya saka shi. Nurain ya jinjina kansa, brother, ai ni da Harun dama mun daɗe da zargin Muftahu. Kai ne kawai kake masa kallon mutumin kirki dama. Lips kawai Galadima ya cije amma bai ce uffam ba. Nurain ya ci gaba da ‘yan danne-dannensa a laptop ɗin. Zuwa wasu mintuna ba tare da ya ɗago ba ya ce, maganar surukinka fa. Shiru Galadima ya masa sai da ya yamma don kansa sannan ya murmusa tare da maida idonsa ya lumshe. A daren jiya na gama da wannan matsalar. SIM card ɗinsa uku, akwai contact 338. MTN yana da mutum 172. Ya fara saka credit a layin shekaru 15 ranar 3 ga watan 6 2005. Glo kuma 107. Ya fara amfani da shi shekaru 8 kenan. Waɗannan su ne SIM card ɗinsa da yake mu'amala da kowa a ciki, kuma an fi saninsa da su. Akwai ɓoyayyen layinsa na MTN shi ma, ya fara aiki da shi shekaru 13 kenan.
Kuma mutane 59 ne kawai a cikinsa. Sannan ba kowa ne ya san layin ba don dukkan family nashi ba su san da zamansa ba. Ita kanta mahaifiyar su Munaya ba ta san an yi saving number a phone nata ba. Su ma da suka kira ta ba su san da number a wayarta ba, don bai taɓa kiranta da shi ba. Akwai matakan tsaro da ke tattare da layin, hakan ne ya tabbatar min da akwai abin da yake ɓoyewa a SIM card ɗin, don sai time to time yake amfani da shi. Kiran matarsa da suka yi da layin wannan shi ne kuskuren farko da suka tafka da hanyar musu takun sauro. Zan fara aiki a kan layin na shige su ta hanyar da ba su zata ba. Jinjina kai kawai Nurain yake yi don mamaki. Galadima daban ne kamar yadda basirarsa take daban. Ya sauke ajiyar zuciya yana kama hannun Galadima da idonsa ke a lumshe har yanzu. Cikin karsashi ya ce, "Lallai kai raina kama ne Samir." Murmushi kawai Galadima ya yi amma bai ce uffam ba. Knocking aka yi, Nurain ya kalli ƙofar yana ba da izinin a shigo. Sauban ya shigo da sallama. Su duka idonsu a kansa. Nurain ya ce, "Lafiya kuwa?" Zama Sauban ya yi yana sauke numfashi da ƙyar. Cikin magana ɗai-ɗai da alamar a birkice yake ya ce, "Wallahi yaya bin mu aka ringa yi da wata baƙar jeep. Da ƙyar muka sha wallahi. Ni dai yau zan bar ƙasar nan gaskiya." Sauban ya faɗa tamkar zai yi kuka. Gani kawai suka yi Galadima yana dariya sai da ya mai isarsa sannan ya tsagaita. Nurain da Sauban suka tsaya kawai suna kallon sa. Tashi ya tsaye yana takawa cikin izzar ƙasaita. Ya dafa bango yana leƙen waje ta window ɗin ofis ɗin. Ya kai wasu adadin lokuta a wajen sai kuma ya juyo yana kallon Nurain ɗin da Sauban da su ma suka zuba masa idanu. My dear brother, da ka tsaya sun kama ka ai. Tabbas da wannan shi ne kuskuren da za su yi wanda ba za su taɓa mantawa da waye Muhammad Samir Saifuddin ba a tarihin rayuwarsu. Wa ya gaya maka kana yawo cikin Naija ne ba tare da idon Samir ba a kanka? Sauban ya sauke ajiyar zuciya yana share gumin da ya jiƙa fuskarsa. Wallahi ya Sam, da ka faɗa min da ba zan tsorata ba. Daga Galadima har Nurain dariya suka kwashe da shi. Nurain ya dafa kafaɗar Sauban yana faɗin, "Matsoracin banza." Ya Nurain, ba za ka gane ba wallahi. Tsoro halak ne fa. Galadima dai bai ce komai ba ya koma ya zauna yana murmushi. Ganin har an yi sallar magariba babu Baba ƙarami balle Dadi, ya saka Innaro ɗaukar gyale ta fito. Lokacin Gwaggo shi ya sa ba ta san Innaro ta fita ba. Habiba da Naja'atu da ke tsakar gida suna tattara kaya saboda hadari na farkon damina da yake nuna alamar zai zub da ruwa. Suka kalli juna. Naja'atu ta ce, "Yaya Habiba, tsohuwar nan fa ba ta da dama wallahi." Dariya Habiba ta yi, "Ai kaɗan ma kika gani Naja'atu. Yanzu dai za ta je ta tada ma baiwar Allah hankali. To Allah ya kyauta," cewar Naja'atu tana riƙe haɓa. Lokacin da Innaro ta shiga gidan, ɗakin innar su Munaya ta nufa kai tsaye, sai dai ta iske shi rufe. Ƙwala kiran sunanta ta shiga yi cikin masifa. "Aisha, Aisha, na san kina ji na wallahi ki fito kafin yau ɗin nan igiyar aurenki ta tsinke." Maman su Ya Hamid da Gwaggon Halimatu ne suka fito. Maman su Ya Hamid ta ce, "Ai ko ta fita fa inna. Dan gab da magariban nan na ga Fadil ya shigo sun fita. Ban san me ke faruwa ba dai." Ya za a yi ku san me ke faruwa tunda an yi ƙulle-ƙullen munafunci? Lallai wai yau da kai ne za a muzanta ni a hannun maƙiyana? To ni kuma na ga ta yadda Aisha za ta je wata ƙasa jiyyar Auwalu da raina. Haka ta yi ta zuba bambamin masifa matan gidan na sauraron ta. Daga Daɗi har Baba ƙarami suna gidan amma suka ƙi fitowa. Jarabar Innaro ta saka kowa na gidan fahimtar me ake ciki. Nan fa hassada da baƙin ciki suka ƙuma zukatansu. Duk da kuwa sun san tafiyar ba ta daɗi ba ce ba. Maman Fauziya ce kawai hakan ya mata daɗi. Ko ba komai Inna ta huta da cin zarafin Innaro ko yaya ne. Sai da Gwaggo Safiya ta shigo ta ma Innaro magana sannan ta tafi gida. Su matan gidanmu sai yanzu suka san da zuwan Gwaggo Safiya ɗin. Amma sun so a ce innar su Munaya na gida Innaro ta yi wannan rashin mutunci. Bayan fitowar su Galadima daga birnin Gayu sun wuce gida ne, Nurain kuma ya koma hotel ɗin da ya sauka. Galadima kawai ne ya shiga sashin su amma Sauban ɓangaren Mai Martaba ya nufa neman Yarima Mahfuz. Munaya na zaune a falon farko tare da sabbin kuyanginta guda uku. Don ba ta amince su shiga falonta ba. Sai ta gama tantance su sannan. Ba wani hira suke, ɗaya ce a cikinsu ke saƙa shi ne abin ya burge Munaya take kallo. Tana kwance cikin doguwar kujera ne, yayin da su kuma suke zaune a ƙasan lallausar kafet ɗin falon.
Dogarai biyu ne suka fara shigowa hannunsu ɗauke da ledoji, sai kuma mai gayya mai aiki Galadima. Da sauri bayin suka miƙe a tsaye, sai da ya ida shigowa sannan suka durƙushe a ƙasa suna kwasar gaisuwa. A leɓɓansa ya amsa yana ɗaga musu yayin da idanunsa ke kan Munaya da ita ma ke satar kallonsa. Duk ɗinsu kowa janyewa ya yi yayin da bayin da dogaran suka fice bayan sun kai ledojin falon Galadima. Bai ce da ita uffam ba ya fara takawa zai shige. Tamkar mai tsoron faɗa ta ce sannu da zuwa. Tsayawa ya cak sannan ya juyo da kansa tamkar mai ciwon wuya ya kalle ta. Ba ta yarda sun kuma haɗa ido ba ta kuma faɗin na gode sosai. For what? Ya faɗa cikin isa. Shiru Munaya ta yi ta kasa cewa komai, shi ma bai sake cewa komai ba ya taka ya shige abinsa. Harara Munaya ta raka bayansa da shi, sai kuma ta sauke numfashi tana tashi ita ma. Bedroom ɗinta ta koma a saman sofa ta zauna tana dafa kai. Sosai take buƙatar zuwa sake duba mahaifinta, amma ta kula Galadima ba shi da niyyar ce mata ta je. Kai ita ko wannan wane irin abu ne haka? Shi dama gidan sarauta haka yake, ba ka da ‘'yancin kanka, komai sai da ƙa'ida. Tun ɗazu kuma take kiran lambar Inna ba ta ɗaga ba. Ta dai kira Baba Ƙarami da Dadi sun gaisa ta tambayi jikin Abba. Shi ne ma har suke kuma sanar mata ƙoƙarin da Galadima ke yi. Tabbas hakan da ya yi ya sa ta jin farin ciki. Ko ba komai ta san shi adali. Ko a nan gaba ragamar shugabanci ta riske sa zai yi ma na ƙasa da shi adalci. Galadima da ya shiga tun a falo ya fara ƙoƙarin cire navy blue ɗin jacket ɗinsa. Ya wulla ta saman kujera. Sassauta belt ɗin ya yi shi ma amma bai cire ba ya zauna cikin tsantsar nuna gajiya. Yana furzo iskar bakinsa. Remote ya ɗauka ya kunna TV. Tamkar ya saita lokaci sai ga hoton ɗiyar minista mai amsa sunan Farhat ana nunawa. An saka 2.5 million ga dukkan wanda ya kawo ta ko ya ba da bayanan sirri akan wanda ya san wani abu akan ɓatan. Wani mugun tsaki Galadima ya ja a zuciyarsa yana faɗin wawaye. Sai kun ƙara ya kai 100 million ba two ba. Idan ubanta ya shirya kawo kansa gare ni, ni ma a shirye nake na ba shi shashashar 'yarsa mai zubin taɓarya. Ya kashe TV ɗin kawai ya miƙe ya shige ciki. Ko'ina fes da shi ya san bai da matsala da Sauban a ɓangaren tsafta dama. Kayan jikinsa ya ida cirewa ya shiga wanka. Bayan ya fito samu ya yi ya ɗan kwanta don ya samu hutu ko na 2 hours ne, don yanzun aka yi sallar zuhur. Ai kuwa kwanciyarsa babu daɗewa barci ya gaba da shi. Munaya ta jawo wayarta da nufin kuma kiran Inna amma sai ta ga ashe credit ɗinta ya ma ƙare. Kanta ta dafe don haushi zuwa can ta miƙe domin bin shawarar zuciyarta. Turare ta kuma fesa ma jiki da ta ɗauki gyale ta yafa. Ta ɗan daɗe a ƙofar ɗakin tana tunanin idan kuma ta shiga hasashenta bai zama gaskiya ba fa ya kenan. Wata zuciya ta ce ki je abinki ƙila ma wanka yake. Da sanda na ida shiga tamkar wata ɓarauniya sai kuma na tuna ai yana da CCTV kyamara. Nutsuwa na yi na daidaita kaina, na koma normal saboda tsaro. Ganin babu abun da na je nema ɗin a falo sai na zarce bedroom ina wani ciccijewa. Mamaki ya kama ni ganin sa kwance a kan gado yana shaƙar bacci hankali kwance. Hakan ya min daɗi kam. Sai da na bi ko'ina na bedroom ɗin da kallo ganin babu alamar akwai kyamara a nan sai na ida shiga. Wayoyinsa biyu na ajiye gefen filon da yake kwance. Rabin hannun damarsa ma na kan ɗaya ya ɗora cikin barci hala. Dole sai na hau saman gadon don haka na tsaya tunanin yadda zan yi. Ba ni da wata mafita don haka na hau a hankali. Kai ka ce wata hawainiya ce. Cikin rintsa ido da cije leɓɓa na kai hannu zan ɗauki wayar ɗaya. Caraf aka riƙe min hannu. Babu shiri na buɗe idona zuciyata na wani tsitstsinkewa. Fisgo ni ya yi na faɗo jikinsa. Zafin da na ji ya saka ni sakin ƙaramar ƙara. Ya matse ni a jikinsa ba tare da ya kula me ya aikata ba. Ni kam jikina sai rawa yake yi, tsoro na kar ya ɗauka ko cutar da shi zan yi ma. Maganarsa cikin yanayin barci ta sa ni kallonsa. Kaɗan ya buɗe idonsa da ke jajir alamar da gaske barci yake yi. Muryarsa a sarƙe irin ta barci ya ce, sata kika koma? Baki na zumburo ina marmar da idanu da suka cika da ƙwalla na ce Allah ya kiyaye, ara fa zan yi. Kuma matse ni ya yi har sai da na riƙe hannunsa ya ce, wannan ba aro ba ne sata ce yallaɓiya, don haka dole ne ki karɓi punishment. Jin ya ambaci punishment sai na kuma rikicewa na hau kyarma ina rantse-rantse da matso ƙwallar idona. Bai wani saurare ni ba ya hau sumbatar wuyana. Ture shi na fara yi amma sai na gaza, don haka na koma mintsinin shi, shi ma a banza man kare. Duk na ɗauka wasa yake yi kawai farfaganda ce don na tsorata. Amma sai na tsinci ya fara sakin layi.
Iya yina da roƙo ya ƙushi mintsini ban samu kuɓuta ba. Sai ma salonsa ya fara tasiri a kaina. Ni ma na yi lif har da ƙoƙarin mai da martani. Sai da na ji zai kama wata tashar na yi azamar tsaida shi ta hanyar faɗin, "Please yallaɓai, kyamara."
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.